Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan ƙasaitaccen fage namu, wato Voice It with Asma. A yau ni Subaya Ibrahim zan karanto muku episode 11 and 12. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Episode 11. Shegiyar yarinya, biri ya yi kama da mutum. Ashe kazar kowa ce? Social network? Shine har take da bakin mun wa'azi? Ahab, ɗan samari, baka san 'yan iskan nunawa suke sun fi kowa sanin Allah ba? Ka bi ka tambaya a unguwan nan babu wanda ya santa da sunan Aisha. Tunda ta girma, kowa ya santa ake ce mata. Idan kana son yaran mutunci ka zo gida in baka, babu kalar wacce ban da ita, sai ka zaɓa. A'a baba, wannan ma da na san a unguwar talauci da ƙwarƙwata haɗe da warin hammata take, babu abun da zai sa in ma kalle ta. Ga wannan, na gode, ya miƙa ma Malam Isa 3,000. Ai tuni Malam Isa ya hau washe baki yana faman kwarara ma Bello addu'a da kirari. Shi ko Bello tun da ya bar ƙofan gidan su Aisha babu abun da yake sai zaginta, tare da mata Allah ya isan hana shi kanta da ta yi, duk da kasancewarta kazar kowa. Muguwa, Allah ya isa, tunda kowa ya santa ni uban me ya hana ta ta bar ni in santa. Yinin ranan ba abin da yake sai jin haushin Aisha, a hankali yake jin soyayyarta na dakushewa a ransa. Dama abu ne da tun farko ba don Allah aka ƙulla sa ba. Aisha kuwa kwananta 5 da dawowa gida, babu Bello, babu alamar Bello, babu ƙyallin Bello, ba kira ba komai. Duk yadda ta so daurewa kasawa ta yi, hakan ya sa ta ɗauki wayarta ta hau kiransa. Zaune yake a majalisar unguwa ana ta fira a majalisa, wacce akasarin firan samari da dattawan unguwa na 'yan mata da zaurawan gari ne. Duk wacce ta zo wucewa sai an mata kallon ƙurilla, masu gulma da zaginta su yi, masu yabonta su yi. Kiran Aishar ne ya katse masa maganar da yake kan yi. Kowa ya santa shine sunan da ya canza mata a wayarsa daga My Dear. Ya ja dogon tsaki yayin da ya katse kiran. Sai da Aisha ta kira sa sau uku yana katsewa, ganin za ta dame sa ya sa ya tura mata message. Kowa ya santa, you are so fake, ki fita daga rayuwata. Diyar talakawa, farar auduga da manja haɗuwarsu ba zai taɓa yin kyau ba. Kar ki ƙara kirana, Allah ya haɗa kowa da daidai da shi. Ganin message ɗin shi ya sa Aisha kwanciya a gefen katifar ɗakinta, ƙirjinta ya yi mata mugun nauyi. Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, zuciyarta na raɗaɗin zafi. Ya Rabbi, menene laifina? Ya Rabbi, shi ma sun koran min shi. Ya Rabbi, ka saka min akan baƙin sunan nan da suke kirana da shi. Ya Rabbi, wa zai so ni a haka? Allah ka kawo min agajin gaggawa kafin zuciyata ta kai ga tarwatsewa. Ta kwasa kusan awa guda a wurin, ganin hakan ba mafita ba ce a gare ta, ya sa ta miƙe tare da ɗaura alwala. Ta miƙa ma Sarki Jalla kukanta akan ya cire mata Bello a zuciyarta. Ta daɗa gode ma Allah da ya nuna mata Bello ba masoyin gaskiya ba ne, bai cancanci samunta ba, bai kamata ya zama mijinta ba. Ta tabbatar har ta mutu da gorinsa za ta mutu idan har gorin bai zama ajali a gare ta ba. Tana buƙatar mijin marainiya, ba wai maraicin iyaye ba, no, wanda zai so ta tsakani da Allah, wanda zai rungume ta tare da ƙaddarar da ta same ta da hannu bibbiyu, wanda ba zai goranta mata ba, zai maida ta sarauniya a cikin fadarsa. Ya Rabbi, kada ka ɗauki raina sai na samu asalin masoyi na gaskiya, mai min son gaskiya da gaskiya wanda babu algus a cikinsa.
Abubuwa da yawa sun faru a cikin sati biyun da Aisha ta yi a gida da sunan hutu. A gurinta yana ɗaya daga cikin lokutan rashin natsuwa da kwanciyar hankali, kaɗaici, kewa, uwa uba soyayyar Bello da ke cikin ranta. Hausawa sun ce sabo tarken wawa, tabbas hakan ce ta kasance a gurin Aisha. Da ƙyar da roƙon Allah tare da taimakon mama, wacce kullum take binta da kalamai masu taushi mai sanyaya rai game da dangana. Cikin ikon Allah a hankali ta fara yaƙice shi a ranta, ta fawwala ma Allah komai. Misalin ƙarfe 12n rana, Aisha ce ta ci kwalliya cikin shigarta ta atamfa, ta yi kyau daidai misali, duk da ta ɗan rame kaɗan, hakan bai hana ta yin kyau ba, sai ma ƙara mata da ya yi, domin kuwa fuskarta ta ɗan faɗa kaɗan, hancin nan tubarrakalla masha Allah. Farin gyale ta yafa a kafaɗarta daidai lokacin da mama ta yaye labulen ɗakin Aisha. Sai ki fito, duk sun shirya, ke kaɗai kawai suke jira. To mama, ai ni ma na shirya, mu je kawai, ta furta yayin da suka yi ma mama sallama ita da ‘yan uwanta maza domin zuwa ziyarar gidan kawunsu. Duk da ba su da nisa da juna, amma tun sanda tsautsayi ya afka ma Aishar, mama bata taɓa barinta ta yi yawo ta wuraren Dutsen Ranji ita kaɗai ba, sai ta haɗa ta da ‘yan rakiya. Yau ma hakan ce ta kasance. Suna tafe suna hira jefi-jefi, Aishar na ɗan sa musu baki. Tafiyar minti 20 ce ta kai su gidan. Cikin ikon Allah suna giftawa motar Haidar na fakawa kamar ko da yaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba ya samu guri ya zauna yayin da ya kasa ya tsare yana ta faman rarraba idanu, a zuciyarsa addu'a yake Allah ya sa ya ga gilmawar ko da mai kama da ita ne. Fira yake yi jefi-jefi da ɗan rakiyar abokinsa, duk da rabin hankalinsa na kan masu wucewa. Ita ko Aisha sai wajen bayan la'asar suka fara azamar komawa gida. Bayan ta yi sallah sun ci abinci suka yi ma matar kawunsu Hajara sallama. Leda ta miƙa ma Aisha. Amsa, wannan turare ne, ku ‘yan mata a samu na fesawa. Godiya Aishar ta yi mata yayin da suka kama hanya, a ranta tana yaba kirki da kyauta irin na Anty Hajara. Tunda suka karyo kwanan layin idanunsa suka sauka a kanta, wani irin zabura ya yi, ya miƙe tsaye bakinsa ɗauke da sunan Allah, domin ji ya yi ƙafafunsa sun kasa ɗaukarsa. Ko rantsuwa ya yi ba zai yi kaffara ba, ita ce. Ita ce wacce ke faman sintiri a zuciyarsa ba dare ba rana. Ba zai taɓa mance kamanninta ba, ba zai taɓa manta cute face ɗinta ba, ko da kuwa a cikin hasken farin wata ne. Binta yake da kallo kamar wani gaulo. Tuni idanunsa suka rine suka yi jajir, nadama ya ƙara bijiro masa. Wai me kake kallo haka? Abokinsa ya katse sa ta hanyar dafa kafaɗarsa, ganin yadda ya sha'afa wajen kallon Aishar da bata san ma yana yi ba. Har ta wuce su bai daina kallon ta ba, ganin suna shirin ɓace masa ya sa ya bi su cikin hanzari, sauri-sauri, gudu-gudu, suna gab da isa ƙofar gida.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Haƙiƙa ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
Kowa Ya Santa Episode 12. Assalamu alaikum, don Allah ku dakata, ya furta cikin kyarman jiki. Waigowa suka yi dukkansu har da Aishar, murmushi ɗauke a fuskarta dalilin firan da suke da ‘yan uwanta na barkwanci. Waigowarta ya yi daidai da haɗuwar ƙwayar idanunsu cikin na juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta da ƙarfi tana yarfa hannuwanta wanda ke riƙe da ledar turarenta da ya samu masauki a ƙasa. Girgiza kanta take kamar macijiya, idanuwanta duka ta zaro su waje cike da tashin hankali da razana take kallonsa, tana komawa baya-baya.
A hankali tana nuna sa tana yarfa hannu, sai ka ce wacce ta ga mutuwarta a zahiri. Dan Allah ki yafe min, ya faɗi muryarsa na rawa a rarrabe kamar zai yi kuka, ganin reaction ɗinta kawai ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Shi ne, shi ne zai kashe ni, wayyo mama shi ne, ta kurma ihu tana baya-baya kamar zararriya. Hakan ya sa abokan tafiyar nata suka ja ta cikin gida ganin mutane sun fara taruwa. Shi ko Haidar duƙawa ya yi wajen yana kiran sunayen Allah. Bai taɓa ƙyamatar zina ba kamar yau, bai taɓa dana sanin wani abu ba kamar yadda yake dana sanin kusantar zina a yau. A cikin gida kuwa Aisha rikice musu ta yi da sumbatu, sai sakin magana take wacce ba ta da kan gado. Duk ta rikice ba abin da take maimaitawa sai shi ne, kada ku bar shi ya ƙara kashe ni, zai kashe ni mama, don Allah ku roƙe shi. Tana yi tana nuna ƙofar gida. Gaba ɗaya hankalin mama ya gama tashi. Ana cikin haka baba ya fito daga banɗaki, dama ya dawo kenan daga kasuwa. Wai hayaniyar me nake ji ne? Ya faɗi yayin da yake ajiye butar hannunsa. Cike da jimami, 'yan rakiyarta suka yi ma baba bayanin abun da ya faru. Tuni mama ta ja dogon salati tana tafa hannuwa. Malam, na ce ko dai gamo yarinyar nan ta yi ne? Mama ta furta cikin tashin hankali, bakinta ɗauke da addu'a. Lamarin nan na uwata akwai ban mamaki. Bari in leƙa in ga shi wanda ya mata maganar. Allah ya sa bai tafi ba. Ku tashi ki ja ta cikin ɗaki, idan yana waje za mu shigo tsakar gida in ji abin da ke tafe da shi. Kin san unguwar nan abun tsoro ce, baka da gadon mutane su suna da na maganar ka, abu kaɗan za a gani a buga ma tambarin tsegumi da gulma a haɗa ƙarya da gaskiya. Miƙewa mama ta yi, ta kama Aisha da ke faman rusga kuka, jikinta na faman rawa kamar an jona mata wayar lantarki. Ta haɗa zufa sharkaf ta jiƙe kamar wacce ta haɗiye kunama. Cikin dabaru irin na iyayenmu, mama ta dinga kwantar mata da hankalinta. A haka har ta samu ta daki ruwan cikin Aisha. Nan take gaya mata shi ne wanda ya mata fyaɗe, domin ba za ta taɓa manta idanun shi ba. Ba za ta taɓa manta azzalumin ƙwayar idanunsa wanda babu alamar ko da ɗigon imani a cikinsu. Kuka mama ta fashe da shi tana jan dogon salati daidai sanda baba ya shigo da Haidar da abokinsa cikin gidan. Haidar sai sussunna kai yake kamar zakaran da ruwan sama ya yi ma duka. Bai da kuzari sam, burinsa guda ko da za su kashe shi ba zai taɓa barin gidan nan ba sai sun yafe masa. Tabarma baba ya shimfiɗa musu, ba musu suka zazzauna. Mama kuwa cike da ɓacin rai ta miƙe tana huci. Wato ɗan iskan ya gama ɓata miki rayuwa, ya gama keta miki mutunci. Wani irin uƙubar wahala ce baki sha ba a sanadinsa. Har yoyon fitsari kin yi a ƙaramin shekarunki saboda fyaɗen rashin imaninsa. Shine yanzu har yana da ƙafafuwan da zai kwaso ya biyo ki gidan nan? Ashe ma ya san ki, ya zo ne ya ƙara kwasar ganimar da ya kwasa a baya ko? Ko ya zo ne ya ga yadda kike rayuwa bayan ya gama shafa ma rayuwarki baƙin fentin da ba zai taɓa gogewa ba har abada. Bari in je in ragargaza shi, yau sai dai uwarsa ta haifi wata, ke ma mace ce ta haife ki, ba daga sama kika faɗo ba. Mama ta furta cikin mugun ɓacin ran da ban taɓa ganin ta yi kwatankwacinsa ba. Fita ta yi da hanzari sauri-sauri gudu-gudu ta nufa madafin abinci. Bayan ta kalli ɓarayin da su Haidar suke, takaici ya ƙara kama ta ganin yadda ya lanƙwasa ƙafa ya zauna a kan tabarmarta bayan ya gama ma ɗiyarta fyaɗe. Shi ko baba mamakin yadda mama ta fito ba ko mayafi yake yi, duk da ta san ya shigo da baƙi gidan. Dogon salati baba ya ja ganin mama ta nufo su gadan-gadan da ƙatuwar doguwar taɓarya ta yi kansu. Sai dai iyayenku su haifi wasu lalatattu watsatsu. Ka ɓata min ɗiyata ka wanke ƙafa ka biyo ta gida, farin azzalumi, daga kanta ka bar ɓata yaran mutane. Abokin Haidar ne ya rantama dogon ihu tare da miƙewa ya yi hanyar ƙofar gida ganin yadda mama ta yi da taɓarya kansu gadan-gadan.
Ni ɗan rakiya ne wallahi, ya furta yana ƙwala ma Haidar kira, ganin bai da niyyan ko da motsawa, sai ma rumtsa ido da ya yana jiran jin saukan taɓarya kansa. Ya riga ya shirya, ko da kashe sa za su yi, ba zai bar gidan ba sai sun yafe masa. Baba ne ya riƙe taɓaryar yayin da ya daka ma Mama tsawa. Kina hauka ne za ki yi kisan kai a gidana? Jefar da taɓaryar ya yi, ya damƙo hannuwanta duka biyu ganin ba ta cikin hayyacinta. Eh, eh malam, na yi hauka, kuma wallahi ba za ku tabbatar da ban da hankali ba sai na halaka yaron nan. Sai na halaka yaron da ya keta ma ɗiyata mutunci, idan ya so ni ma a kashe ni. Ta faɗi tana fusge hannuwanta daga riƙon da Baba ya mata. Ƙara rarumo ƙaton dutsen da ke gefen rijiya ta yi ta yo kan Haidar. Cikin ikon Allah Baba ya hankaɗe ta gefe, hakan ya sa dutsen ya sauka a ƙafar daman Haidar da zafi, ya sa shi ƙara rumtsa ido, hawaye na bin idanunsa, tare da tausayin ƙaddarar da ta sa shi ya yi ma Aisha fyaɗe. Duba ga irin talaucin da suke ciki, ko kaɗan bai ji haushin abin da Mama ta yi masa ba, ya san ya cancanci fiye da haka. Tsawa Baba ya daka ma Mama mai kyau. Idan har na isa da ke, ina da ƙima a idonki a matsayina na mijinki, ki shiga ɗaki ki bar ni da su. Ya furta yana bin Haidar da kallon tsana. Jin furucin Mama kawai ya sa ya gano bakin zaren. Ya gano shi ne wanda ya yi ma rayuwar ɗiyarsa ƙullin sweet, ya yi mata dabaibayi gaba da baya. Ba don Mama ta so ba, ta shiga cikin ɗaki tana ƙara kwashe ma Haidar albarka.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, 'cause you can, and you can. Be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
Ko yaya za ta kasance a episode 13? To, ku biyo mu wani satin domin samun ƙarashen labarin.